Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Kamar ba shi ya yi aikin ba, a fusace ya ce, ciki kuma? To ke yanzu don Allah mene wani ciki? Ko ba kya ganin halin da muke ciki? Da ke zan je ko da Fatima? To wallahi ba zan kashe kaina ba. Garin ma zan bar muku ku ci kanku. Ya fice daga ɗakin, ya tafi ɗakinsa yana jin kamar ya yi kuka. Ita ma Hassana zuciyarta cike da ƙunci. Ita kanta ba ta so samun ciki a wannan gaɓar ba. To amma Allah yana sane da su. Ai tun da ya ƙaddara dole su karɓa. Tun da ya yi auren ma za ta iya ƙirga sau nawa ya kira ta ɗakinsa. Wannan ma ta san hukuncin Allah ne kawai, kuma ta karɓa tana fatan Allah ya kawo musu mafita. Can wajen 12 na dare, Nura yana zaune yana buga lissafin rayuwa. Shi a halin yanzu so yake kawai ya tafiyar nan, don idan ya ci gaba da zama a haka, ya san nan gaba sai 'yan bashi sun kulle shi. Ga Fatima za ta yi haihuwar fari, ba zai yiwu a ce bai yi mata komai ba. Idan kuwa bai samu abin yi ba, ya san ko kayan jarirai sai ya gagare shi. Ya tashi ya je ya buga ɗakin Hassana, ta buɗe tana mamaki. Ya shiga ya zauna, ita ma ta zauna. Suka yi shiru na ɗan lokaci kafin ta ce, Baban Salim, lafiya kuwa? Ya ce, Hassana, cikin naki har wata nawa ne? Ta ce, wata ɗaya ne. A sanyaye ya ce, don Allah ki taimake ni, ki zubar da shi kin ji? Kina kallon yadda rayuwa ta yi da ni. Ga Fatima ita ma cikin ne da ita, kuma kin ga tsirar haihuwarku. Taku kaɗan ne, don Allah tun da bai yi ƙwari ba kawai ki zubar. Hassana ta ce, Baban Salim, komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Allah yana sane da halin da kake ciki ya ba mu rabonmu, mu duka, wannan ba kuma arziki ne, ba mu san wa za mu haifa ba. Ƙila haihuwar ce za ta zama silar arzikinka. Ya yi tsaki ya ce, kawai ki ce ba za ki zubar ba, ba za ki zubar ba dai. Ai ni ma da gangan na zo mu rufa asiri da ke. Ya tashi ya fice. Ta koma ta kwanta, tana tunani har bacci ya ɗauke ta. Bayan kwana 3 zazzaɓi ya rufe ta sosai, har ta kai ga ba ta iya aikin komai. Sai aka yanke shawarar ta koma gida har ta samu sauƙi. Ya tattara yaran ta tafi gida. A ranar Nura ya ɗauki keken ɗinkinta ya siyar da shi 50,000. Ya faɗa wa abokin nasa an samu 50,000. Ya ce masa ba za ta isa ba, aƙalla ya samu wata 50 ɗin. Haka ya ajiye kuɗin yana tunanin mafita. Ya yi sa'a washe gari Fatima ta tambaye shi zuwa gida, ya ba ta kuɗin a daidaita sahu. Yana jin ransa fes, tana tafiya ya koma gidan, ya buɗe ɗakin, babu lissafin komai, ya kwashe kayan lefenta tas, ya kai kasuwa ya siyar duka. Sai gashi da wata 50 ɗin, sai gashi da 120,000, ya sayi kayan shayi na 15,000, ya kai wa Hassana gidansu. Bai yi wa kowa sallama ba, ya tafi tasha, ya kama hanyar Obajana. Yana jin ƙarshen matsalarsa ta zo. Idan ya tuna kuɗin da zai samu sai ya ji komai zai zo da sauƙi, tunda zai biya Hassana da kuɗin kekenta. Ita ko Fatima ya yi mata alƙawarin sabon lefe zai mata. Yana cikin wannan lissafin motarsu ta ja wani birki ta tsaya sakamakon manyan itace da suka gani a tsakiyar hanya. Mutanen motar suka hau salati, an gamu da tsautsayi, su Nura tafiya ba ta yi kyau ba.
Sai da 'yan fashin nan suka karɓi kuɗin hannun kowa da wayoyi. Nura zuciyarsa bugawa kawai take yi, yana tunanin badakalar da za a shiga idan ya koma gida. Haka ya dinga kuka a mota bayan sun ci gaba da tafiya. Sannu a hankali Nuratu ta saba da zaman gidan Hajiya, ta saki jiki sosai, ta zama kamar 'yarta. Ba ta yi zaton sake samun matar da za ta kalla tamkar mama ba, sai gashi Hajiya ta cire ta daga ƙuncin maraici. Haka kawai take zaunar da ita, ta yi mata nasihar rayuwa, sannan duk bayan kwana 2 tana kiran Baba su gaisa su duka. Abdul bai taɓa zaton Nuratu za ta ƙi amincewa da aurensa ba, duba da ganin irin son da take yi masa. Ya manta cewa zuciya tana karkata ne bisa wanda ya kyautata mata, sannan tana ƙin wanda ya munana mata. Ya manta Nuratu za ta iya haƙura da shi kamar yadda ya nuna zai iya rabuwa da ita. Tun yana ganin abin zai yiwu har ya sare, tun yana komai da gadara har ya sauko ya koma lallashi. Zuwa yanzu ya gane tabbas yana son Nuratu. Ba ta fita daga zuciyarsa ba, sai dai hakan ba zai saka ya fasa aiwatar da ƙudurinsa a kanta ba. Da ya ga abun ba mai yiwuwa ba ne sai ya ƙyale ta, amma bai yi blocking ɗinta ba. Yana sauraron sanda za ta dawo gare shi. A ɓangaren Kabir kuwa, ya nuna wa Baba rashin jin daɗinsa na komawan Nuratu gidan Hajiya. A cewarsa ta ya za a bar ta ta je ta zauna a cikin bare, babu dangin iya babu na baba. Amma Baba ya taushe shi da faɗin, ka yi haƙuri Kabir, kai dai ka riƙe zumunci, Allah ya sa maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Kabir ya ce, ai Baba, in dai tana gidan nan, na san ƙarshe maganar hure mata kunne za a yi ta fasa aure na. Baba ya ce, wannan kuma babu wanda ya isa. Haba, sai ka ce ni butulu ne, ban san halacci ba. In dai ina numfashi, Nuratu ba ta da wani miji wanda ya fi ka. Don haka ka je ka ci gaba da shirinka, kana gama komai kawai ka yi mini magana. Na yafe maka lefe ma. Da wannan Kabir ya samu sassauci a zuciyarsa, ya kuma rabu da Nuratu. Yana ta haɗe kan kuɗaɗe don ya samu na kama haya da kuma sadaki, tunda yana kiranta tana ƙin ɗagawa har ya rabu da ita, tunda ya san dai za ta gama gudunta ne ta faɗo hannunsa. Satin Nuratu 2 a gidan Hajiya, ta faɗa wa Baba za ta ci gaba da karatu ko NCE ne ta yi kafin auren. Baba ya ce, a'a, ni dai da kun bi shawarata ki rabu da ita, sai ma fa kin dinga saka mata ido, sam ban yarda da ita ba, kar ta sake jawo mana wani abun magana. Magana kuma. Kin ga aurenta ba wani ɗaukar lokaci zai yi ba, kar sai ta fara mijin ya zo ya ce bai lamunce ba, kin ga kun yi asarar kuɗinku, amma zan yi shawara da shi idan zai yarda ta ci gaba da yi a ɗakinta, to sai ta fara. A ranar kuwa ya kira Kabir ya sanar masa buƙatar Hajiya, nan ya shafa wa idonsa toka ya ce bai yarda ba, ya ƙara da cewa Baba ba a barin yara irin Nuratu shiga jami'a, nan idonta zai ƙara buɗewa, ta ƙarasa fanɗarewa. Ni fa idan na aure ta babu abin da ba zan yi mata ba, zan ɗauke mata duk wata ɗawainiyarta. To ka ga menene amfanin fita yawon karatun? Baba cikin gamsuwa da maganar ya ce babu, gaskiya kana da tunani mai kyau, shikenan ba za ta yi ba insha Allahu, kai dai Allah ya shi albarka. Ya shi albarka. Da Baba ya sanar da Hajiya yadda suka yi, babu yadda ta iya, haka ta haƙura ta zaunar da Nuratu ta faɗa mata yadda suka yi. Baƙin ciki da tsanar Kabir suka cika a zuciyarta. Hajiya ta ce, ina ga zan nemo ko wani malami ne ya dinga yi miki lesson Arabi da boko, kya samu wani ilimi ko yaya ne, ya fi zaman haka. Ta ce, na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi. Da daddare sun gama cin abinci suna zaune a falo. Hajiya ta ce, Sadiq, A ina za ka samo ma Nuratu wanda zai dinga yi mata lesson? Ya ce, lesson kuma Hajiya? Ta fasa auren ne? Hajiya ta ce, ni dai ga tambaya ta da na yi maka baka bani amsa ba, sai taka tambayar kake yi mini ta rashin dalili. Ya ce, ba haka ba ne Hajiya. Hajiya, na ga in dai lesson ne ai ko ne zan iya yi mata. Da daddare idan an yi sallar isha irin haka muna zaune sai mu dinga yi. Kin ga ke ma kya dinga kwasar wani ilimin. Hajiya ta ɗan yi dariya ta ce, za ka iya kuwa? Ai na ga abu idan na gida ne ba a fiye mayar da hankali ba. Sadiq ya ce, wallahi zan yi mata Hajiya, sai dai ko idan ita ce ta nuna ba ta so. Nuratu ta ce, a'a wallahi ina so. Ya ce, to gobe insha Allahu zan siyo abubuwan da ake buƙata sai mu fara. Ta ce, to na gode. Haka kuwa aka yi. Washe gari Sadiq ya fara koyawa Nuratu karatu kuma tana ganewa sosai. Hajiya tana ta nesa da su tana kallon su, ta fi gane Islamic ɗin. Don haka sai suka karkata a nan. Kullum kullum da asuba za su yi Ƙur'ani, da daddare kuma hadisai da hadisai. Dama Sadiq shine hafizin gidan. Shekara uku ya ware ya karatun addini. Wannan karatun sai ya saka suka samu kusanci da Sadiq sosai. Ya fara burge ta idan yana karanta mata tarihi sai ta ji kamar su kwana a haka. Sanadin karatun nan dai har suka yi musayar lamba, suka kuma ɗaura zumunci ba irin wanda yake tsakaninta da sauran mazan da ke gidan ba. Zuciyar mace tana da rauni, tana da saurin mantuwa. Ba tare da Nuratu ta ankara ba ta faɗa kogin soyayya da Sadiq, duk da har lokacin Abdul yana maƙale a zuciyarta. Takan tsinci kanta da son kasancewa da Sadiq a koyaushe. Idan yana yi mata karatu sosai take shiga shauƙi lokuta da dama. Idan ya yi wani abu tana ganin kamar shi ma ya kamu da sonta. Haka take gani kamar yana yi mata kallon so, sai dai kuma ya ƙi furtawa. A yadda ta karance shi, 'yan mata ba sa gabansa. Ba ta taɓa jin ko cikin wasa an yi zancen budurwarsa ba ko wani abu mai alaƙa da soyayya ba. Harkar gabansa kawai yake yi. Ba ta taɓa cewa tana son wani ba. Don haka take jiran lokacin da Sadiq zai furta mata yana son ta, tare da yin abubuwan da ta san suna burge namiji. Ko kasuwa zai je ko wani aiken sai ta ce za ta raka shi. A gaban Hajiya dai ake yin komai, kuma Nuratu ta san a yadda Hajiya take da fahimtar halin da mutum yake ciki. Zuwa yanzu ya kamata a ce ta gane wata alaƙa na son shiga tsakanin 'ya'yan nata, amma ta yi kamar ba ta gane ba. Sannu a hankali so ya fara yi wa zuciyar Nuratu kanta. Ƙarshe shaƙuwa dai sun yi da Sadiq har ta kai idan yana kasuwa tana kiran shi a waya kawai ta ce masa ta kira ne ta ji lafiyarsa, ya ce mata ya gode, shi ma ya matsu ya dawo ya ganta. Haka kawai zai siyo mata wani abu mai sha'awa ya ba ta kyauta. Yanzu da daddare har chatting suke yi bayan sun tashi daga karatu. Firar dai ta duniya ce kawai. Duk yadda ta so ta bugi cikinsa a kan sanin yana da budurwa sai ya goce. Ya sha faɗa mata shi babu soyayya a gabansa saboda ba zai samu wacce za ta so shi ba. A wannan maganar tashi tana ba ta mamaki. Akwai ranar da suna chatting irin haka ta ce, "Yaya Sadiq, kana da kirki sosai. Ka san darajar mutane, ko mahaifiyarka ta ce duk cikin 'ya'yanta ta fi jin daɗinka. Duk matar da ta aure ka za ta yi dace da miji na gari." Ya tura mata dariya ya ce, "Idan zan yi auren kenan." Ta ce, "Wai ni me yasa kake yawan cewa ba za ka samu mai son ka ba?" Ya ce, "Kawai dai haka nake gani." Ta ce, "To Yaya Sadiq, daga yau ka daina ganin haka." To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Mun gode.